To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wani sabon yaƙi ya sake ɓarkewa tsakanin ƙasar ta Iran ɗin da kuma ƙasar ta Amurka, inda dai halin da ake ciki dai ake ci gaba da musayan makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa, inda dai za ku ji irin yadda ƙasar Iran ta sake gigita sojojin ƙasar ta Amurka a wasu munanan hare-hare da ta sake kaiwa a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a Jordan da Kuwait da kuma Bahrain. Inda za ku ji ƙasar Amurka ita da kanta ta tabbatar da cewa ƙasar Iran ta kashe mata sojoji mutum biyu, sannan kuma kazalika ta jikkata mata sojoji akalla sama da sojoji mutum 100, wanda ita da kanta ƙasar ta Amurkan, rundunar Pentagon su ne dai suka tabbatar da hakan. Sannan kuma kazalika dai a gefen Amurka kuma za ku ƙara jin irin yadda Amurka ta sake kai wasu munanan hare-hare zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda dai a halin da ake ciki fa a yanzu haka dai rigima dai ya ƙara rincaɓewa, inda wani agogo ya sake komawa baya, inda yanzu kowanne ke ci gaba da yin ɓarin wuta. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda Isra'ila dai ta wasu bayanai akan cewa ba za ta tsoma baki a wannan gwabza yaƙin da ke tsakanin Amurka da Iran ɗin ba, amma kuma tabbas tana jin daɗin irin yadda Amurkan ke kawai ƙasar ta Iran ɗin hari, domin ita burinta shine ta ga an kawo ƙarshen ƙasar ta Iran, kamar yadda ministan kuɗin ƙasar ta Isra'ila ya bayyana. Can ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tuni da ƙasar ta Iran ta ƙara sabunta kai wasu munanan hare-hare da take a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a ƙasar Jordan da Bahrain da kuma Kuwait. Irin yadda ƙasar ta Iran ɗin ta sabunta kai wasu munanan hare-hare na jirage marasa matuƙa da kuma wasu makamai masu linzami, inda take ci gaba da barin wuta. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, Kuwait da Bahrain sun ce dakarunsu na sama suna mayar da martani kan hare-haren da Iran ta kai musu, yayin da aka ji karar sarin gargaɗi a ƙasashen biyu na tekun Larabawa. Sojojin Kuwait sun ce dakarun tsaronsu sun daƙile hararen makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da ƙasar ta Iran ta jefa a ƙasar tasu. Haka zalika dai wani ɗan jaridar AFP ya ce an ji karar ƙararrawar gargaɗi a birnin Kuwait. A Bahrain, inda rundunar sojin ruwa ta Amurka ta biyar, US Fifth Fleet, take da sansani, sojojin ƙasar sun ce dakarun tsaron sararin samaniyar su sun fuskanci wasu munanan hare-hare, sai dai kuma sun samu nasarar daƙile wasu hare-hare da ƙasar ta Iran ta kai musu ta sama. Wani ɗan jaridar AFP ya ce an ji ƙarar fashewar abubuwa a arewacin Bahrain, bayan da wani ɗan jaridar kamfanin ya ruwaito cewa an ji ƙarar ƙararrawar gargaɗi a faɗin babban birnin ƙasar na Manama. Haka zalika dai halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran din tana ci gaba ne da ƙara sabunta wasu munanan hare-hare a can ƙasar ta Jordan. Akwai wasu munanan hare-hare da ta kai a ƙasar ta Jordan wanda sai da ya sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar ta Amurka tare kuma da jikkata sojojin Amurka da dama. Haka kuma zalika dai Iran din tana ci gaba ne da kai wasu munanan hare-hare, inda rundunar juyin juyin halin Iran IRGC ta ce hare-haren da ta kai kan wani sansanin da sojojin Amurka ke amfani da shi a yankin Urkuban na Jordan sun yi sanadiyar mutuwar wasu daga cikin sojojin ƙasar ta Amurka. A cikin wata sanarwa, rundunar ta ce harin na daga cikin ci gaba da ayyukan soja da take gudanarwa, inda ta ce ta kai hari kan wuraren da ake jibge sojojin Amurka a wannan yankin na ƙasar ta Jordan. Sai dai bata bayyana adadin waɗanda ta ce harin ya kashe ba. Ya zuwa yanzu gwamnatin Amurka ta dai fitar da wasu sanarwa akan cewa tabbas sojojin ƙasar ta Amurka mutum biyu sun mutu, sannan kuma inda Amurka bata mayar da martani kan sabon ikirarin Iran din ba, amma kuma ma'aikatan tsaron ƙasar Pentagon ta tabbatar da cewa a wannan harin da kuma ƙasar ta Iran ta sake kaiwa a yankin Jordan, ta tabbatar da cewa ya kashe mata wasu sojoji mutane uku, sannan kuma ya jikata sojoji sama da mutum 100, kamar yadda rundunar Pentagon ta Amurka da kanta ta fitar da wannan sanarwar, wanda wasu na ganin cewa to tabbas adadin mutanen da sojojin Amurka da ƙasar ta Iran ta kashe sun haura hakan, kuma kazalika mutanen da suka jikata sun haura hakan. Sabon ikirarin Iran na zuwa ne yayin da rikici ke ci gaba da kamari tsakanin Iran da Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ɓangarorin biyu ke zargin juna da kai harare kan muradunsu na soja da na kuma tsaro. Sannan kuma haka zalika dai halin da ake ciki dai, Iran din tana ci gaba ne da ƙara kai wasu munanan har-hare da ta bayyana akan cewa za ta ci gaba da kai waɗannan har-hare har sai baba ta gani. Sannan haka zalika dai rundunar juyin juyin halin Iran sun sanar da kai harare kan Kuwait Da Jordan, inda suka ce sun kai wa cibiyar bayanan kamfanin Amazon na Amurka da ke Bahrain hari. A gefe guda kuma, sojojin Amurka sun ce sun kammala zagaye na 10 na hararen da suka kai wa Iran, tare da jaddada cewa zirga-zirgar jiragen ruwa za ta ci gaba da gudana a mashigar ruwan Hormuz. Hakanan, hukumar kula da harkokin teku ta Birtaniya ta bayyana cewa wani jirgin dakon mai ya samu rauni sakamakon harin wani makami a mashigar Hormuz. Hukumar ta ce ma'aikatan jirgin sun tsira da ransu, kamar yadda aka bayyana akan cewa ma'aikatan jirgin sun fita ne a guje, inda dai suka tsira da ransu a wasu munanan hare-hare da ƙasar ta Iran ta kai. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki fa, shugaban ƙasar ta Iran ya bayyana akan cewa a halin da ake ciki dai za a iya ganawa da sabon jagoran addinin Musulunci Mustapha Khamenei, wanda dai ake tare da raɗin cewa ai Amurka ta lalata masa fuska, inda kuma suke ganin cewa ai Amurka ma ta kashe shi, inda shugaban Iran ya ce yanzu ana iya ganawa da Mustapha Khamenei. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce a yanzu ana iya ganawa da sabon jagoran addinin Iran Mustapha Khamenei, inda ya ce ana tattaunawa da shi kai tsaye kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasar. Shugaban ya soki kalaman da ake yi dangane da tattaunawar Iran da Amurka da ya ce babu ma'ana a ciki. Ya ce kafafen yada labaran gwamnati suna nuna wani ɓangare ne kawai na kalaman Mustapha Khamenei da ke nuna rashin goyon baya ga tattaunawar. Ya ce tattaunawar sirri da suka yi, Mustapha Khamenei kan jaddada buƙatar kawo ƙarshen halin da Iran ke ciki, kuma shine ma ya share hanya domin fara tattaunawar. Inda dai wasu na ganin cewa tattaunawar fa shine abin da zai fi haifar da ɗa mai ido a cikin ƙasar. Sannan kuma a halin da ake ciki fa, tuni da ƙasar ta Qatar ta buƙaci Iran ta biya ta tarin wasu diyya sakamakon wasu hare-hare da ta kai mata. Gwamnatin Qatar ta miƙa wa Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Tsaro wasiƙu inda ta ɗora cikakken alhakin hare-haren da aka kai akan ƙasar ta kan Iran, tare da neman a biya ta diyya kan dukkanin ɓarnar da aka yi. A cikin wasiƙun, Qatar ta ce Iran ta kai hari kan wani jirgin dakon manta kusa da mashigar Hormuz a ranar 7 ga watan Yuli, sannan ta sake harba makamai masu linzami zuwa cikin ƙasar a ranakun 12 da 17 ga watan Yuli. Jami'an Qatar sun ce mutane uku, ciki har da wani yaro, sun jikkata a harin a ranar 12 ga watan Yuli bayan gutsutsuran makaman da aka tarwatsa sun faɗi a wuraren zama. Qatar bata bayyana harin Iran akan yankinta a matsayin keta huruminta da 'yancinta na ƙasa, tare da cewa hakan barazana ce kai tsaye ga tsaro da cikakken ikon ƙasar. Gwamnatin Qatar ta kuma jaddada cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar duk wani matakin da ya dace domin kare ikon ƙasarta da tsaron al'ummarta da rayukan 'yan ƙasarta. Sai dai Iran ta ce hararen da take kaiwa ƙasashen yankin tana kai su ne a cibiyoyin sojojin Amurka da dakarunta da ke jibge a waɗannan ƙasashe, ba wai tana kai su ba ne akan wasu gurare ko kuma wasu gurare na daban. Iran ta bayyana akan cewa duk wasu harare da take kaiwa Iran ta bayyana akan cewa duk wasu harare da take kaiwa akan a yankin Gabas ta Tsakiya tana kaiwa ne kaɗai kan sansanin sojojin Amurka da kuma gurin da sojojin Amurka suke jibge, ba wai tana kai hari ne barkatai ba.